Za mu dinga yin irin halayyar manzon Allah ba, amma ko yaya ne dai mu dinga kwatanta bin ɗabi'unsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Da farko sunana Khadija Musa Alhassan, wacce aka fi sani da Khadija Mai Mafaka. Na taso a an haife ni a garin Jos. Na taso na yi nursery da primary da junior secondary duk a can. Kafin nan muka dawo garin Kano na yi senior secondary. Sannan kuma makarantun Islamiyyu muna nan har yanzu muna yi. Wannan shine takaitaccen tarihi na.
Sha'aninka ya girmama, sha ambato sha kira. Kun fa ya kuna ai ka ce dole gaban ka nai ladabi.
To alhamdulillahi, na tsinci kai a fagen yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun ban san menene yabo ba. Domin tun ina ƴar ƙarama na kasance ko aika zan je ina tafiya kawai sai in ji ina yin yabo. Har ya kasance ina rubutawa, ban san menene ƙafiya ba, ban san menene ɗango ba, kawai dai ina rubuta yabo. To daga wannan lokaci kuma na shiga wata makaranta mai suna Taƙaddamar Islam. To a nan farkon sanda na shiga makarantar sai wani malaminmu ya zo ya yi yabo. To ban manta da wannan amshi ba, sai da na rubuta baitoci na samu mahaifina nuna mai, ya ce ya yi in kai wa malaminmu. To da na kai wa malamin namu sai ya ce wa ya rubuta min, na ce ni na rubuta. To tun daga wannan lokaci gaskiya alhamdulillah, tun daga wannan lokaci har zuwa yanzu muna karambani muna rubutawa duk da ba mu kai ba.
Nake mun iso in shigo gidan da ake duka mulki. Ku ɗauken damuwar raina domin na daina raki. Wanda ya so ku ya rabauta, a ƙi ku shi ne siyasa. Kun wuce zance ya furta ku gani ku yayan hijabi. Sha'aninka ya girmama, sha.
Gaskiya ba zan iya ƙirga adadin yadda na rubuta ba, amma suna da ɗan dama.
Allah shi ya baka tsira da muƙami ya ce ba kamar ka. Ka yi daban a duk halitta, wallahi muna ƙarƙashin ka. Ahalin kama daban ne, arziki yana cikin gidanka. Shakira sha ambato, son ka nake yi na mutu. Ya mai arziki mai rabon ta kashi.
Wanda na rubuta na buga a studio da ke ba ni kaɗai nake yi ba, tare da 'yar uwata Zulaihat Mai Rabo a ma'aiki muke. To wanda muka rubuta muka buga tare za su kai guda 12 haka. Wanda kuma na buga ni kaɗai za su iya kaiwa 10.
Ambato shakira, kun fa ya kuna ai ta kace dole gaban ka nai ladabi.
Dukan ƙasidu na bakan damiya na ne, amma da akwai guda biyu. Da akwai Abu Ɗalib, da akwai kuma A Cikin Ruhina. A cikin ruhina ke nake ji mama, Faɗima ki kula da ni ki karɓi soyayya ta. Ta zaba in ta tsuma idan ina begenki, kamar kina kusa da ni ki bayyana in ganki. In ganki in ƙura kallo da baitukan mamaki, ku kaɗai ne sutura da ku kaɗai na suturta.
A cikin ruhina ke nake ji mama, Faɗuma ki kula da ni ki karɓi soyayya ta.
Abin da ya ja hankalina na rubuta ƙasidar A Cikin Ruhina, soyayyar ummati. Kawai wannan shine abin da ya sa na rubuta ƙasidar.
Sarki Ra'ufu kai kai kanka, duk abin da nake so a gunka ne zan roƙa. Ya ilahi la'arshi yau ma ina inuwarka, duka wanda ya samu gunka kai ka azurta.
Na makaranta ne ƙasidar da na fara bugawa. Na makarantar Islamiyya ne, lokacin an zo maulidi muka je muka buga. Ni dole in gaisuwa gun mijin Mariya.
Ko da yaushe ka yoshi, ka sa salatin ya zamo sila da zan kalle shi.
Daga lokacin da na fara yabo zuwa yanzu na samu nasarori da dama. Na haɗu da masoya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama. Sannan kuma gaskiya ma na samu nasarori wanda ba zan iya ƙirga adadinsu ba. Kawai sai dai na ce alhamdulillah.
Yar kaza na yi wa yabo gashi ni ban kai ba, kamun iso inganta kamila mai tsafta. Fatima ki kula da ni ki karɓi soyayya ta. Sallaman ban girma gare ki ‘yar tsarkaka, sallama ta a gare ki wacce ba ta da tamka. Fatima ni na bi ki gashi san ki na ɗauka, Khadija na yi alƙawari akan ku zan fafata.
Madubai na suna da yawa gaskiya. To, alhamdulillah, fadar bege ma madubina ne, Malam Hafiz ma madubina ne. Sannan kuma saboda ƙasidunsu yana faɗakarwa, sannan kuma suna tsarkaka harshensu wajen yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dalilin da ya ja hankalina suka zama madubai na.
Na faɗa ku ne dai warakar duk mai cuta.
To alhamdulillah, a da ne dai ƙalubalen da zan ce, amma yanzu gaskiya ya yaye. Ƙalubale na a da shine buga ƙasida. Domin a lokacin idan zan buga ƙasida, ga ƙasidun nan ina rubutawa amma tunanina yaushe zan samu kuɗi da zan buga su. To wannan shine a da ƙalubale na, amma yanzu wannan baya cikin ƙalubale na. Sannan kuma duk ƙalubalen da zan haɗu da shi a yanzu bana ɗaukan shi a matsayin ƙalubale saboda harka ta yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na riƙe. Duk wani ƙalubale ina mai da shi nasara a cikin harkar nan.
A ido yana zuba share mun kin saba jin kai.
Abu Ɗalib garkuwar mutuncin Annabi ne. Abu Ɗalib bai wa Annabi riƙon wasa ba. Abu Ɗalib garkuwar mutuncin Annabi ne.
Abu Ɗalib garkuwar mutuncin Annabi ne. Abu Ɗalib bai wa Annabi riƙon wasa ba.
Gaskiya da zan samu dama, zan taimaki waɗanda suke tasowa, wanda suke son harkar yabo, musamman ma ƙanana kuma musamman mata. Saboda gaskiya ana samun matsala sosai musamman daga gida. To in dai na samu dama zan taimaka na ƙasa da ni, zan taimaki mata a gurin harkar yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan zan tsaya tsayin daka gurin an dinga kare janibin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yabon Manzon Allah.
Tsira da aminci ga zaɓaɓɓen nan da ya yi ta koyar da zumunci. Nabi mai ɗa sarkin adalci da afuwa sunan shi mara ufun ba wai ba. Da alaye har sahabban maje al'arshi waɗanda suka marzake da zazzafan kishi. Dana ji irin yadda karnuka ke masu haushi, amma bai sa sun guje shi ko da sau ɗaya ba. Waliyan Allahu dole ne in masu shaida, Alƙur'ani ya yabe su don ba su da ganda. Agun kishin Rabbana da ƙaunar Mahamuda, shi yasa maƙiyin su ni ba zan mara uzuri ba.
Abin da nake kira shine mu siffantu da abin da muke faɗa. Muna yin yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ganin mu ake yi. Za a ce to wannan tana cewa tana da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙuri. To ita ya take? Komai muka faɗa to ana kallon mu, mu za mu wannan halin muna aikata shi ko kuma muna yin shi. Duk abin da muke faɗa muke yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kan shi. To mu kasance mu ma muna, duk da ba za mu ce 100% za mu yi abin da za mu bi, za mu dinga yin irin halayyar Manzon Allah ba, amma ko ya ne dai mu dinga kwatanta bin ɗabi'unsa.
Ambato shakira, kun fa ya kuna ai taka ce, dole gaban ka nai
To ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, Allah ya ƙara mana kusanci da Manzon Allah.
Kai daban a duk halitta wallahi muna ƙarƙashin ka.
Tam, inda za a same ni shine Hotoro.
Son ka nake yi na mutu, ya mai arziki mai rabon
Ina amfani da social media. Ina amfani da Khadijat Mai Mafaka a Facebook. Shikenan iya inda nake amfani.